Min tambayar da an shayi min, amma ban taɓa ba da amsan shi ba. Ba wai dan ban da amsan ba ne, saboda I never felt the need I have Talk about it because it's my personal life.
About it.
To, amma yau bari in amsa wannan tambayan. Dalilin fasa aure na guda ɗaya ne. Allah ne bai kaddara ranar auren ba ne. Saboda in all indication, idan da ba ni da niyyar yin auren, ba zan bayyana wa duniya zan yi ba. Sannan kuma I won't take it that far, cause it was 4 days to my wedding kafin aka fasa auren. Kwana 4 kuwa, ganganci na ba zai kai ga haka ba. Dole a cikin kaddara ta yake a rubuce lokacin ba lokacin aure na bane, shi yasa aure na ya fasu.
Amma abin da nake so in sani, yaya kika ji a lokacin da kika san aka gaya miki cewa an fasa aurenki?
Abin da ya sa, abin da na ji a lokacin ko, this is something that is not supposed to happen to anyone ko, tunda babu wanda yake son abu mara kyau ya faru da shi ko. Kowa yana son abu mai kyau ya faru da shi. In ma zai so ya faru ma wani, bare kan shi, dole ba zai ji daɗi ba. Amma kuma ba zai taɓa canza gaskiya tunda ya riga ya faru ba. I will have to accept the fact and make peace with it.
Haka ne.
Tunda duk yanda zan ji, ba zai canza gaskiyan, ba zai canza abin da ya faru ba.
A ina kike a lokacin da aka faɗa miki? Sannan waye ya faɗa miki cewa, "Zainab, an fasa bikinki yau"? Yaya aka yi aka sanar da ke?
Yaya aka yi aka sanar da ni?
A waya aka faɗa miki ko an zo an sami?
Da shike maganan fasa aure na, this is a confidential something.
Haka.
So that has to do with me and my late fiance, kin gane?
Yeah.
Babu wanda ya san menene dalili daga ni sai shi, sai Allah. Allah ya ji kanshi, Allah ya mai rahama. So ya wuce, ya wuce ko. Tun lokacin, idan har ba mu zaɓi daga ni har shi ba kafin Allah ya ɗauransa mu fito mu sanar da wa duniya, kamar yadda ba mu zaɓi mu fito wa duniya mu sanar musu cewa ga dalilin da muka yi making decision mu yi aure ba, suka kuma ba su tambaye mu me yasa muka so mu yi aure ba. Eh, muka zo auren ya fasu, muka yi sticking to that decision. Ba mu zaɓi mu sanar wa duniya dalilin ba.
Dalilin me?
Saboda dai duk kowane dalili ne, ba zai wuce cewa duk yadda aka yi ba, a kaddaran mu ne babu auren a tsakanina da shi, saboda duk girman dalilin mu ba zai kau da kaddaran mu ba.
Barka da zuwa tashan Labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Wannan matakin ya yi daidai ko bai yi ba? Ya yi daidai. Mu a kungiyance mun yarda wannan matakin ya yi daidai. Na Salisu Muhammad Ofisa, kuma ni ne shugaban masu shirya fina-finan Hausa na Najeriya, wato Arewa Filmmakers Association of Nigeria.
To a sai ga labarin an dakatar da wasu jarumai guda biyu har na tsawon shekara ɗaya. Wani ƙarin bayani zaka wa ɗan kallo?
To, ga gaskiya wannan abu da ya fito a safiyar yau, a hukumar tace fina-finan Hausa ta dakatar da wasu jarumanmu guda biyu, da shi wanda ake lakabi da suna Raba Gardama, wanda shi ne ya fito a Labari Na.
Garba Shehu.
Garba Shehu. Da kuma
Zan so ne ka faɗi sunan shi sannan, aha.
Eh, da kuma ita Amina.
An dakatar da, aha.
An dakatar da shi Garba Shehu, wanda yake da lakabi da suna Raba Gardama a fim ɗin Labari Na, sannan da ita Amina wadda kowa ya santa, ita tsohuwar mata Adamu A Zango, wadda take yin fina-finai. Dukkan suna tashe a fina-finai na Kannywood. An dakatar da su bisa wani bidiyo da ya bayyana wanda ya nuna wasu rashin da'a a mu'amalarsu ta fitowa a wannan bidiyo. A hukumar tace fina-finai ta ga dacewar, ta ga bai dace da ɗabi'unmu na Kano da kuma abubuwan da ake ƙoƙari a kaucewa a wannan masana'anta ba, ta dakatar da su. Kuma da safe na tashi na ga labarin, kuma ne contacting ƙungiyata da sauran chapters ɗinmu na arewacin Najeriya, suka bani goyon baya akan cewa lalle mu supporting wannan decision na hukumar tace fina-finan Hausa ta Kano.
To abin da ake cewa shine idan wato duka ya duka, sai a ce na kai ake karewa. Su suna ganin cewa tunda suna cikin ƙungiyar Arewa Filmmakers, ku masu kare su ne, ganin cewa ai fim ɗin ma bai fito ba. Kawai talla aka nuna cewa sun ɗan tafa da juna.
To gaskiya maganar in kana barin wani abu ƙarami, wato shi duk laifi girma yake yi. Kuma a matakin ita wannan hukuma sun ga dacewar sai a takin abin tun bai girma ba. Kusan shi yasa suka ce dakatarwa, ba su ce kora ba. Za su yi bincike, za su duba weight ɗin wannan abin da suka aikata, tunda bai yi nisa ba, ba a fitar da shi ba, maybe a samu wata maslaha along the line. Amma wannan shine mataki wanda ya dace ita hukumar ta ɗauka a ta first abin da ya gudana. Kuma ba wani magana cewar abin ma bai fita ba ko kuma wato shi laifi ya kamata da ya bayyana a ɗauki mataki na gaggawa. In ya so duk wani abu da za a yi daga baya a zo a yi a daidaita a ga yanda in mai daidaituwa ne, in ba mai daidaituwa ba ne sai a ɗauki matakin ladabtarwa wanda ya dace a kan wannan abin kuskuren da aka yi, tunda ya fita public, kowa ya gani a social media abubuwan da aka yi.
Ana tunanin cewa watakila shi yasa mutane suke guduwa daga ƙungiyar Arewa Filmmakers, saboda ba sa kare mata haƙƙinta. Kamata a ce wai kun tsaya tsayin daka kun kare haƙƙin 'ya'yanku, amma kuma kun haɗa kai da hukumar tace fina-finai, kuna ganin cewa
Kowa ya ga yadda wannan ƙungiya take tiri-tiri da 'ya'yanta. A kwanakin baya akwai wata mai numfashi da aka zo aka ɗauke ta aka yi ta Legas. A matsayina na shugaba na wannan ƙungiya, ba irin shige da ficen da ban yi ba. Na yi rubutu ma IG, shugaban 'yan sanda na Najeriya, har dai sai da muka samu maslahar da aka fito da ita daga Lagos. Duk abin da ya faru a masana'antar shirya fina-finan Hausa, muna tiritiri da 'ya'yanmu, muna ƙoƙari mu ga cewa mun kare musu mutuncinsu. At the same time, ba za mu yadda kuma wani yaro ya bauɗe ya banɗare ba, kuma hukuma ta ladabtar da shi, kuma mu zuba ido ba mu supporting wannan decision ɗin ba. 100% Arewa Filmmakers Association of Nigeria ta goyi bayan wannan decision na hukumar tace fina-finan Hausa har sai an zo an samu wani daidaito ko wata matsaya a kai.
Ana tunanin cewa ya kamata a fara yin bincike daga kamar cikin ku ƙungiya kenan, tunda yanzu zamani ne, ko kuma in ce duniya ce ta AI. Me zaka ce akai?
Wato wannan abin da kika ga hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta ɗauka, kafin ta ɗauki wannan mataki, ni kaina bayan na ga matakin sai da ne magana da shi shugaban hukumar, ya tabbatar min da sun yi bincike kuma sun tabbatar da wannan abin da ya faru ya faru. Saboda haka idan ya yi shiru bai faru ba har aka fara maganganu, to wannan zai zama wani abu ne wanda zai dawo mana da kuma wasu labarurruka marasa daɗi. Saboda haka abin da ya ɗauka ya yi daidai, kuma har yanzu ina kan gabar cewa za mu taimaka da ire-iren waɗannan abubuwa da ƙungiya za mu yi aiki kafaɗa kafaɗa da shi, domin dama yanzu ana nan ana ta yanda za a yi a samu daidaito a wannan masana'antar, daidaito a ɗa'a, daidaito a yanda ma ake shigowa masana'antar da yanda ake fita, da duk wani abu da zai kare mana mutunci na sana'a da kuma zai fito ya bunƙasa ita kanta sana'ar ta zama daidai da kowace irin sana'a da ake alfahari da ita a duniya.
To madalla. To daga ƙarshe wani kira za ka yi wa su 'yan ƙungiyar naka?
To ni na riga na samu meeting da 'yan ƙungiyata, na samu maganganu da su, kuma na faɗa musu cewa mu goyi bayan wannan abin ga baki mu har zuwa lokacin da za mu zauna a daidaita da mu da hukumar tace fina-finai da 'ya'yanmu da suka aikata waɗannan abubuwa da kuma mu shugabanni. A yadda da wannan farko abin da ya kamata a yadda da shi, wannan matakin ya yi daidai ko bai yi ba, ya yi daidai. Mu a ƙungiyance mun yadda wannan matakin ya yi daidai.
Wato daga kayi irin abin nan da ake cewa tunda kun yarda ku iyayen ƙungiya, watakila za a wa 'ya'yanku sassauci kenan.
Eh, sai daga baya duk waɗannan abubuwan za su zo daga baya, amma for now ga position ɗin shugaban hukumar tace fina-finai, kuma mu kuma a ƙungiyance mun goyi da baya, kuma duk sauran ƙungiyoyi ina kira a zo a goyi da bayan wannan abin da shugaban hukumar tace fina-finai ya yi.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.